Sarki ne, waliyi ne, shi ya ɗauko Shehu Ibrahim ya kawo shi. Ba a yi naƙudan uwar Izala ba ma, balle a haifi uwar Izala, balle ce naƙudan Izala ta haifi Izala a lokaci. Shehu Ibrahim ya zo ya ci duniya gaba ɗaya. Ba inda Shehu Ibrahim bai je ba. Kana hasada, kana kyashi. Na gaba da kai ma sun yi hasada, ba abin da suka iya yi. Ballantana kai sabon tashi. Kuma wallahi tallahi in ba ku yi a hankali ba, karamar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai ta kai ku ƙasa, kuma za ku ci an faɗa mu. Mu mun faɗa, za mu sake nanatawa duniya ta je yanzu. Mu Shehu Ibrahim ya girmi mu mu kare shi. Matsayin Shehu Ibrahim ya girmi mu mu kare shi. Kamar dai yanzu misali a ce professor ne ya yi wani rubutu, duniya ta yi ca, a ce ɗan firamare zai kare shi, ka san ba zai yi ba. To Shehu Ibrahim matsayinsa a wajen mu kamar professor ne da ɗan firamare. Da haka mu Shehu Ibrahim ya girmi mu a wurin mu a ce za mu kare shi. Amma muna kare Shehu Ibrahim ne don mutuncin mu, ba don Shehu Ibrahim yana da buƙatar mu bashi kariya ba. Yaushe yake da lokacin ku? Shehun da bai da wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi: fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Na mallakar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zati na da ruhi na, fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi, da iyalaina da kuma dukkan jama'ata, kai wa man bi tamassaka. Shi ya ce wanda ya ce nawa ne ma na kyautar wa manzan Allah. Shi wanda ya sallami komi ya miƙa wa manzan Allah, wai ku da kuke da baki da za ku taɓa Shehu Ibrahim, baki duk ƙazanta, ku ci mutuncin manzan Allah, ku ce annabi mutum ne kamar kowa.
Ka bi a hankali.